To a masu kallon mu, yau ga gwarzuwa, ko kuma in ce jarumar jaruman wasanni na wannan satin. Za ki gabatar da kanki a gun masu kallon mu san sunanki da kuma inda kika fito.
To, ni sunana Kike Sali Rafiu, a ni 'yar Kaduna ce, a nan na girma. Originally to from Kwara State, amma an ce gida, Kaduna gida ne.
Gaskiya ne, tunda a nan aka haife ki.
Haka, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To, kuma na fara ƙwallon basketball a nan Kaduna, ƙwallon kwando a nan Kaduna. A lokacin muna zama a Costain Quarters a Takabala.
Eh, Kabala.
Na fara a Police College, ina wajajen ko secondary school, kuma na kusan gama secondary school dai haka dai na fara. Eh, to daga gurin dama ni ce kawai na mace a gurin, kuma akwai wasu big sisters ɗin dai suna zuwa dai haka ɗin dai.
Eh.
But ni abun ne ya bani sha'awa yanda ake wasan.
Kuma ganin ga ki doguwa, dan na ga da na tsaya muna magana da ke ɗazu na ga sai na ɗaga kaina sama.
Eh, haka ne.
Yes.
To kuma ga encouragement daga wurin mutane suna cewa ai ga kinan, just the way you said, ga kinan doguwa za ki iya.
Eh. Za ki iya da sauransu.
So na sa interest ɗin kuma was ya zo daga ciki ne, was natural.
Eh, yeah.
Shine daga Police College ɗin na ta ƙoƙari dai da hard work da komai na fara na je NDA under Coach Sani.
Eh.
A Police College ɗin dai da na fara da su David da muke zama a Costain tare, su David, Duniya, Penny, Tupac, ga su nan dai suna taimaka min yau.
Eh. Eh, yes.
Dukkansu su kokkoya mun. Amma na shiga na je gurin Coach Sani a NDA. Daga gurin na fara buga ma GT 2000. That was my first team da na ma wasa kenan.
Okay. Eh.
Kuma mai club ɗin sunan shi a lokacin, I think shi Lieutenant Colonel Bala, Sale Bala.
Eh.
Amma yanzu an yi retire ɗin shi. Kuma na yi buga ma Kaduna State Festival.
Eh.
Na buga ma GT 2000, dama represent Kaduna, na masu wasa.
Eh.
So daga gurin dai to Allah ya taimaka min da hard work. Ni ma na je na buga ma Sunshine a Akure har sai da na yi tafiya.
Ok, har can Akure ma sai da kika je kika buga ƙwallon kwando.
Sai da na buga. Eh.
To a wane irin ƙalubale kika fuskanta irin a cikin al'umman gari, a ce kina mace kuma kina basketball, instead of a ce ko kin yi aure ko wani abu makamancin.
Eh, ai ƙwarai da gaske, that's a very good question. Shine abun ne first problem, challenges da na samu shine daga parents ɗina.
Eh.
Gaskiya babana ya ƙi ni kwata-kwata, bai yarda ba, wai ya ce wai ni ba zan wasan ƙwallo ba. Amma to, a dai cewa ina da taurin kai.
Gaskiya ne, kin san dama yawancin mutanen da Allah ya ba wani basira ko wani baiwa zaka gan suna ɗan rashin ji, ko a class ne zaki ga su ne stubborn.
Eh.
So ke ma kina cikin su?
Eh, to eh, ina ji ina cikin su gaskiya, dan babana kawai shi bai yarda ba ne kawai.
Eh.
Ni a lokacin yana so in koya aikin ɗinki, kuma na koya. Na koya, har yanzu ma na iya ɗinki da kayan mata da maza dai, ban iya kayan mata.
Ke okay, ni ma yanzu in na kawo miki kayana zaki ɗinka mun?
Wallahi zan ɗinka maka kaftan mai kyau ma.
Gaskiya ne. To eh.
Ka gane? But a lokacin da na yi, I was able to blend the koyon aikin da makaranta da training.
Eh, da kuma training. Eh.
Amma training ɗin ma ina ɓoye-ɓoye ne kawai ina zuwa.
Ki ɗan ɗauki boot ɗinki ki saka a jaka ki ce za ki je wajen koyon ɗinki ki tafi.
Eh, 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 kuma amma ina ɗan gaya ma mama na ga inda za ni, ka gane?
Da ita she's like a friend. Za ta dinga considering feelings ɗinki da sauransu.
Eh, haka kuma ga elder brother ɗina, since from day one da na fara, he has always been behind me. Na samu encouragement daga gurin elder brother ɗina, sunan shi Abdul Fattah Saliu.
Mm.
He was really, really my backbone. Irin ya taimaka min koma daga zuwa siyan takalmi dai haka dai, ka gane, zuwa siyan shorts dai, ga su nan dai.
Eh.
Ka san abun basketball eh, daga ƙwallo zuwa socks dai duka dai ga su nan dai.
Eh. Yes, abubuwa ne mai tsada ba za ki iya
Eh, gaskiya.
Eh, eh, gaskiya, amma ya taimaka mun and the other people da suke basketball court ɗin kuma da coaches ɗin ma sun gaskiya sun taimaka mun.
yi da kanki ba a lokacin. Yes. Eh.
Shi yasa ka san, shi yasa in na dawo gida dole ne kawai ni na zama da shi habit ɗina.
Ya zama
In na dawo gida, duk gurin da na yi wasa ina zuwa visiting ɗinsu in kawo masu gaisuwa, to coach, kwana biyu kuna nan lafiya, kuma ina can ma ina ɗan kira su in ɗan magana ɗan hira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ya kika yi wajen shawo kan iyayenki suka daga baya suka yarda cewa kariyar da kika ɗauka kariya ne mai kyau?
Ai ba zan ce wai ga ranar kaza da babana ya yarda, amma abin shine na tuna lokacin da aka kira na national team, abin ya bashi mamaki, ya ce wai ya za a ce wai kina nan, ai shi bai san wai ina zuwa training daga baya.
Eh. Eh. Ya za a ce
Ya gan a newspaper, na nuna mai wai a newspaper wai an kira ni a national team kuma gashi gashi. Amma daidai a lokacin kuma ban ma samu damar zuwa ba.
ya
Eh, ban je national team ɗin, amma aka yi tafiya ɗin ma ban je ba. Amma ka san abin da Allah ya ce za ka zama a duniyan nan, dole sai ka zama.
Eh, dole sai ka zama ko ta wane hanya ne.
Eh, amma to daga lokacin da ya ɗan fara adjustment irin
Gaskiya ne. Ya fara rage miki irin takurawa da sauransu.
takurawa ɗin ne, eh, haka ne, eh.
Eh. Ya fara discovering cewa kin ɗauko wani kariya babba.
Lalle wannan yarinya abin da take so kenan.
Eh, gaskiya ne.
Kuma ai shi tun da ma tsoron irin bin maza ne kawai, amma ni kuma na nuna mai wai abin da nike so gashi, wannan abu ne nike son yi, ba ruwana komai, karatu da wannan ne kawai ne nike so, shi kenan.
Eh. Eh.
Eh, to gashi kuma I was able to achieve it.
Gashi kin zama tauraruwa. Yanzu mata suna kallon ki a matsayin tauraruwa wacce ta zagaye duniya ko kuma in ce ta haska duniya. To na san akwai 'yan mata da yawa suna kallon mu, suna kallon wannan shirin kuma za su ga irin ga ki kamar su, amma ga shi kin yi achieving wani abu. Kin gane? Wata in kika ce ta ruga da gudu zuwa can ma ba za ta iya ba.
Eh,
To wane irin ƙalubale kuma kika samu lokacin da kika je ƙasar da ba taki ba, lokacin da kika je can ƙasar America?
ai abin shine da na je gurin akwai challenges gaskiya da yawa a gurin gaskiya.
Na san dole za ki samu.
Daga su sun fara wasa tun da suke irin shekara 2, 3 dai haka su sun fara abu.
Tun suna yara. Eh, kamar dai waccan yarinyar da nake gani tana, yes.
Eh, haka dai. Su sun tun da haka sun fara, amma ka ga mu muna fara daga secondary school dai haka.
Wasu sai an je primary six haka za a ɗan fara kaman wasa.
To, eh, ka gane, to catching up ɗin ne shine akwai matsala ɗin dan su suna da experience, sun fi ka experience.
Dan ma shi baƙi Allah ya ba wa baƙi wani irin basira, ƙwaƙwalwar shi ba ƙarama ba ce.
Haka ne.
Duk abin da ya sa a gaba in dai yana so zai achieving.
Gaskiya, gaskiya haka.
Tunda kin ga ko a can Turai ɗin kowane career ne ana building ma yaro career tun yana ƙarami ne. Kuma sai ki ga ya zo ya gogayya da baƙin, sai ki ga bai fi baƙin iya komai ba.
Eh, haka ne gaskiya. To shine da na je gurin, gashi nan dai akwai challenges da yawa, amma an ce wai in an jefa maka dutse, abin da ka yi da dutsen hannunka yake. Za ka iya gina bridge da shi ko kuma ka gina hanya
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko kuma kai blocking ma kanka hanya.
ko kuma ka block maka hanya.
Eh, gaskiya ne.
To ina ganin Allah ya taimaka min kuma ni da aka all those challenges na building bridge ne da shi.
Eh,
Ya kai ni wani guri da ban taɓa sani wai.
tun daga shi inda a ce ba gada ya gina miki ba da waɗannan yaran da nake gani mata da kike training ɗinsu, da ba za ki samu damar da za ki je ki training ɗinsu ba.
Eh, ƙwarai da gaske, because basketball ɗin ne ina son nuna masu wai basketball ba shine ultimate goal ɗinsu ba, amma basketball kamar mota ne, ka gane, ya kai ka inda kake so.
Gaskiya ne. Eh, za su hau su tuƙa. Eh,
In ka kai gurin, in ka achieve abin da kake so, sai ka ci gaba da dreams ɗinka, ko pilot ko doctor ko mene a duk duniya kake so.
eh, tunda kin ga a Air Force akwai 'yan basketball, a Land Army akwai, a likitoci ko ina akwai saboda
Ko ina ka je gaskiya, ko ina kuma ka je ƙasan wajen ɗin a US ɗin, ga su teammates na, ga wanda suka yi graduating, akwai wasu da nurse, ga su nan dai kowane sport ne ga su nan suna dai kan suna wasan kuma suna makaranta.
eh, gaskiya ne.
Ka gane? To abun ne ni na gani ya bani sha'awa, na ce in dawo gida In ba su bayani wai ai basketball ɗin ba za ku yi concentrating kawai ne a basketball ɗin, ka gane?
Eh, ya kamata mutum ya dinga karatu, ya waye
Ku dinga samu balance da makaranta da basketball ɗin.
kamar yadda kika yi kika samu. Gaskiya ne. To a bayan ƙasan America da kika je, akwai wata ƙasa da kika je kafin ki je America?
Eh. Na taɓa zuwa amma ba dai yawo ne.
Ok, ba basketball ne ya kai ki ba.
A'a, dai yawo.
Ok.
Amma wannan shekarar daga makarantar mu za mu je a nan wajajen August, za mu je Italy kuma za mu je France.
Ok.
Eh, za mu je muyi wasa.
Gaskiya ne. Eh, za ku je ku yi wasa. Za ki wakilci Najeriya ne ko za ki wakilci America?
Eh, kuma mun taɓa zuwa duk ni hadda Nigeria kawai ne ni gaskiya an san ni. I'm very proud of my country, where I come from, and ka gane, and ina gaya ma mutane da in ka je gurin ba za su san ko kai Hausa ne ko kai Bayarabe ne ko kai Inyamuri ne, you are Nigeria ne ma gaba ɗaya.
Eh, ko Igbo ne, ko ba kai Nigerian ne kawai.
You have to represent in a very good way.
So kin ga gaba ɗayan mu 'yan uwan juna ne, yes.
Gaskiya yan uwan juna ne, ka gane, because an je ba su san bambanci ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu.
Kawai ana representing ne kawai, so and we have to represent well.
Kawai ka representing ɗin ƙasar ka well, yeah. To, wane irin nasarori kika samu a tafiyanki tunda kika fara, kika bar secondary school, kika fara building career ki?
Yeah.
Wane irin achievement kika samu?
Achievement to ai nasaran gaskiya akwai su da yawa gaskiya. Kuma ni da kaina abin na yanda nike tunani ya ɗan canza.
Eh,
Ka gane, akwai ne yanzu da yawan karatu, 'cause ina son san abubuwa dai haka, I'm very curious ne haka.
eh, saboda kin shiga wurin da akwai challenges da yawa. Idan baki san abubuwa da yawa ba, za a dinga wuce ki.
Eh, haka ne. So you have to be up to date da abubuwa da yake faruwa.
Eh,
So yanzu ina yawan karatu sosai. And kuma abin da nake so in koya masu kenan, su ma su dinga, ba dole karatun makaranta ba ne irin su biology dai.
eh, yes.
Ina so su yi karatun makaranta amma su san abin da yake faruwa a surroundings ɗinsu.
Amma su haɗa da sport. Eh,
Kuma newspaper ne, jarida, su ɗan karanta, ka gane, su ɗan karanta su san abin da yake faruwa.
gaskiya ne. Ji me ƙasan take buƙata, me ake so matasa su yi, me ake so ba su so su yi da sauransu.
Ka gane? Eh, kuma sports section ɗin ma za su karanta. Akwai jaridar sports ɗin, ko su karanta wani abu.
Eh, gaskiya ne.
To a wannan program ɗin ma akwai wani takarda da za mu ba su su karanta, kuma sai su mana rubutun reflection abin da suka learning daga ciki.
Eh,
Sunan takardar Energy Boss. Ni da kaina na karanta kuma ina son takardar sosai.
eh,
Zai inspirational
littafi ne wanda zai zaburar da mutum ya sa ya zama zai iya achieving wani goal da bai abun nan ba.
ƙwarai da gaske. Eh. To aside from ni da kaina wai na improving the way I think and the way I view the world, I na samu damar gashi nan ina tafiya sosai yanzu, to see the world,
Gaskiya ne.
to see how different people, ideas, kana samu ideas ka ɗan tattara su, to do something big.
Eh, gaskiya ne. Sai kai creating wani abu wanda zai
Eh, ka gane? Kuma gashi kuma a makaranta ɗin gaskiya, and shi yasa I'm using myself as an example, da na fara college a gurin, I did not start well. Ban fara da, na yi struggling sosai. Kuma dalilin shine su a can akwai su da yawan rubutu, ideas ɗinka.
Okay. Da ka samu wani idea,
Suna so ka yi tunani, ka sa ideas ɗinka ka rubuta.
written.
Amma a nan ba irin yadda ake koya mana ba.
Eh,
Irin ka gane, you have to think for yourself.
eh,
Amma a nan irin ka gane akwai ɗan bambanci yanda,
ana barin mutum kawai duk yanda ya ga dama yayi.
eh, ba wai ga dama, amma irin ba a bari ka yi your own natural ideas ɗin.
Ka yi tunanin kanka, eh, gaskiya ne.
To gurin da na samu challenges kenan, amma I was after my first year, I was able to overcome everything. Ni ma na yi adjusting.
Eh,
Kuma last year na samu All Star, Academic All Star Award, daga makarantar mu, and hopefully this year ma I know I will definitely get it again.
eh, yes. Allah ya taimaka.
Eh, I'll definitely get it because the way I've worked hard, kuma akwai recognition da aka bani na community service A gurin serving my community da can da nan ma.
You are working hard towards abun nan. Ok, har a can ɗin ma baki zauna haka ba.
A kuma a can ɗin ma kuma akwai homeless people da muna ɗan zuwa, mu ɗan masu hira, spend time with them.
Eh, ku shiga cikinsu ku yi ta wasa.
Eh, kuma ga su da yawa daga cikinsu suna da ilimi. Rubbing ɗin minds, su baka idea ɗin haka dai. Ina zuwa visitation, ina cikin masu wani program ɗin a can, ana kiran shi after school kids program. Irin yaran da suke da matsala a secondary school, muna taimaka masu, muna zuwa da kwamfuta ɗinmu, mu ringa taimaka masu, mun koya masu in suna da wani matsala ne a wani class dai, muna guiding ɗinsu.
Eh, eh, ku dinga guiding ɗinsu.
Wannan program ɗin ma ina ciki, ina taimakawa a gurin.
Gaskiya ne, ki ce ke abubuwan da yake ciki na gina al'umma suna da yawa.
Gaskiya, gaskiya,
So masu kallon mu, kun ga ba wai harkan basketball ba jarumin mu ta sani ba ko kuma take yi kawai ba. Tana yin abubuwa da yawa kuma duk tana yi ne ba don kanta ba.
gaskiya.
Kina yi ne saboda da rayuwar mutane, musamman ma mata 'yan uwanki, ya zama ya inganta. Tabbas idan aka samu mata irin ki, musamman a ce 'yan mata irin ki kaman guda 10 a cikin society, to abubuwa za su canja.
Eh, eh, insha Allah.
Saboda ƙananan yara ba su taso su rasa wani irin career za su yi building ba.
Eh, haka, ƙwarai da gaske.
Tunaninsu ba zai tsaya a waje ɗaya ba.
Eh, gaskiya.
Za su fara tunanin me za su yi a future ɗinsu, wane irin rayuwa za su yi da sauransu. To a shi su wa'innan yaran gashi na gansu da riga irin rigan jikinki, duk da cewa ni ma baki bani na ɗan maƙala ba.
Eh.
Ya kamata masu kallon mu, ko dan ni ba mace ba ne.
A, ka gane, kar ka damu.
To su wa'innan
To, shirt ɗin ai masu kallon mu kun gani.
Girl Rise Up.
Girls Rise Up ne sunan program ɗin.
Tun da muka zo wurin nan na ga mata har da wasu tsirarun maza, da gani dai na san masu horar da 'yan wasanni. Ina ta ganin riga na Girls Rise Up, wato tashi yara mata yadda za su taso da sauransu.
Eh, eh.
Shi wannan na ga kina cewa kowa ya saka rigan, kina son kowa ya sa waye da sauransu. Menene ma'anan shi wannan abun nan?
To, bari in fara daga, ka san shi yaro ko yarinya in ya gan wata ta sa, ita bata sa ba, akwai matsala.
Eh, eh,
So shi yasa ina son kowa da kowa su samu riga, su zama uniform, su zama daidai.
eh,
To, amma program ɗin nan Girls Rise Up shekara 4 kenan muke yi. Kuma dalilin da na fara wannan program ɗin shine lokacin da ni na fara wasa ban samu encouragement ba, irin ka gane, daga wanda sun fi ni, kuma su wanda suka yi wasan da suka tafiya sun samu achievement, ka gane, ban samu encouragement daga gurinsu ba, Shine ni ma na samu idea ɗin ai ba laifi in na dawo gida in nuna masu wai za ku iya wannan wasan kuma za ku iya karatu da shi, ba za ku samu matsala ba, and you can make your society proud, even your parents, even yourself, kuma ku ji daɗi wai na yi ƙwallo kuma na yi karatu.
eh, daga society da sauran da kuma wanda suka zama wasu. Eh, yeah, da sport ba, eh, ka taimaka ma 'ya'yan wasu, eh, eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Ka gane, goals ɗinmu ne Girls Rise Up shine muna so mu yi encouraging ɗin mata su shiga ƙwallon kowane irin, ba dalilin da nake amfani da basketball dan ni na yi basketball, amma in ba su son basketball, in dai volleyball ne, gaskiya za ni encouraging ɗinsu, ka gane, za ni encouraging ɗinsu, ko ma soccer ne suke so, za ni encouraging kowane, amma dole a yi ƙoƙari a makaranta, dole sai sun ƙoƙari, sai sun san wai makaranta da sport hand in hand ne.
Ba sai lalle basketball ba. Saboda ke, eh, zaɓa. Gaskiya ne. Kowane irin wasa ne, in dai sport ne, eh, abu ne da ya kamata su tafi tare. Yes.
Ƙwarai, ka gane? To, shine goals ɗinmu a Girls Rise Up. Kuma Girls Rise Up gaskiya mun fara first year da muka fara, mata na tuna can court ɗin muka yi kamar mata guda 12, 15 dai haka, ba yawa.
Eh, kuka fara ɗan kaɗan, eh,
Muka ɗan kaɗan, amma every year abin ya ta girma, ya ta girma.
yana ƙaruwa. Wannan tana gaya ma wancan, wancan yana gaya ma wancan. Eh.
Eh, ka gane? Kuma da wurin, so tunda we decided to focus on secondary school girls, kamar in ka ga wayannan yaran daga Queen Amina, daga Excel Universal College, daga Faith Academy, ai kuma Turkish International sun kamata su zo, amma dan suna jarabawa.
Okay. Eh. Okay.
Ba su samu damar zuwa ba. Eh, so irin catch them young ne, ka gane?
Gaskiya ne.
Kuma this is the best time irin za ka iya koya ma yara.
San abin tun suna 'yan mitsi-mitsi, tun suna yara, yanda ba tension a kansu, ba waye da sauran.
Gaskiya, ba distraction.
Eh,
Su san wai sports da karatu suna zuwa, suna tafiya tare.
karatu su tafi tare. Eh. To, wannan a ɗan ke ce kika ɗauki nauyin wannan abin, ko kuma a'a kin samu wani NGO ne da suke supporting ɗin, suke taimaka miki wajen, saboda kin san riƙe wayannan yaran masu yawa ba abu ne irin ƙaramin abu ba.
Eh. To, batun wannan magana, tun da na fara ni na ɗau nauyin gaskiya.
Eh.
Har last year ɗin ni na ɗau nauyin.
Wajen shekara 3 kenan.
Wajen shekara 3. Amma this year da na decide na cewa yaran gaskiya sun kamata su ma su samu shirt ɗin nasu.
Eh, eh.
Irin na sunan project da muke yi a gaban, kuma gashi a bayan in ka duba an ce wai "Every choice have a consequence."
Eh, eh.
Ka gane? To dalilin shine muna so ko mai wani irin decision da suke a duniya su san wai akwai result.
Eh, akwai abin da zai zama kamar sakamako na abin da suka yi.
Kwarai da gaske, ka gane?
Gaskiya ne.
To this year ɗin, wannan shekara ɗin,
Eh.
dan ina so in ba su abubuwa ne da zai taimaka masu da akan basketball court ɗin kuma a aji, a rayuwarsu gaba ɗaya, ka gane?
Da rayuwarsu gaba ɗaya.
Shine na je akwai a cikin makarantar mu a can Georgetown University, akwai wani organization da suke taimakawa in kana aikin irin kana taimakawa, kana serving ɗin community ɗinka, ka gane?
Eh. Irin foundation haka ko eh.
Irin to shine na rubuta proposal, na yi masu, na ba su, suka yi approving ɗin su cewa wallahi suna son irin wannan program ɗin, irin kuma yana focus ma mata.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
Sai su ɗan taimaka min. Sun taimaka min da takardan da zan ba su gobe, kuma sun taimaka da t-shirt ɗin, kuma sunan organization is called SIPS Fund Georgetown, Georgetown SIPS Fund.
Eh. Okay. Oh.
Kuma akwai wani organization kuma Blue Star Basketball, shi ma ya taimaka, sunan shi Mike Flynn, ya taimaka ma da t-shirt ɗin.
Eh. Gaskiya ne.
So ga su nan da akwai mutane kuma even the Muslim Student Association a Georgetown University ɗin sun taimaka, the Jewish, ga su nan dai a makarantar mu
To kin ga eh, abubuwa taimako yana zuwa ta kowane ɓangare.
association, eh.
To kaga kenan idan waɗanda suka kai wani matsayi, ba wai a harkan sport kawai ba, ko a irin wani harka ne, idan ka zama wani abu da zaka zama abun kwaikwayo a cikin al'ummarka, ba wai dan ka zama kai kaɗai ka zama sai kuma ka zo sai ka naɗa hannunka ka zauna ka ce kai ka gama ba. Aiki ne a gabanka, kana da ƙannai, kana da mutanen da da yawa za ka taimaka wa society ka. Idan ka zo ka koyo, ka zo ka koya ma wasu, to ko da ka mutu za a dinga cewa sunanka yana nan.
Za ma iya koya ma yaranka, kai ma baka sani ba, eh.
Eh, za a koya ma 'ya'yanka baka sani ba da sauransu. To wani irin shawara zaki ba stars irinki, musamman mata wanda sun zama sun ƙware a ɓangarori da yawa, ba ɓangaren basketball kawai ba, kuma sun dawo gida sun zauna irin sun bari ba wanda suke taimakawa?
Eh.
Wani irin shawara zaki ba su?
To irin kafin dai in ba da shawara, ina son dai in recognition wanda ya taimaka min nima, sunan shi Ejike Ugboaja.
Eh.
A nan Kaduna shi ma aka haife shi, har ma ya ci sa'a aka yi drafting ɗin shi a NBA da ya je, ban tuna kowane competition, Commonwealth ina ji sun je Commonwealth, so daga gurin aka drafting ɗin shi zuwa NBA.
Eh. Okay.
Shi ma ya taimaka min irin da na samu makaranta scholarship da na je America.
Mm.
Irin dai shi ma ya fara nuna mana ne ga yanda ake yi, mu ma muka bi.
Eh.
Shi yasa ni ma na fara irin na biyo step ɗin shi ne.
Gaskiya ne. Eh.
Ka gane?
Kuma ke ma gashi yanzu kin fara tura wasu.
To insha Allah.
Eh.
To ka gane, irin to ni shawara na shine kowane sport ne kake yi ko kike yi ko wane ne, mu dinga dawo gida inda ka fara wasa, tunda dai abin kai ma ka san challenges da kai facing kafin Ka je sama, ka dawo gida.
Eh. Kai facing kafin ka je sama. Eh.
Kuma ba dole sai ka yi irin wannan program, kuma hira ne ka zauna da yaran.
Society su san cewa kai nasu ne, ba wai ka tafi.
Eh, kuma za su iya, ka ba su encouragement su san wai za su iya in sun sa zuciyarsu wai wannan wasan shine suke so su yi.
Eh.
Za su iya. Ka dawo gida ka masu hira, ko ma ɗan takalmi da ka amfani da shi a gurin sai ka dawo da shi ka ba ma yaran, irin encouragement ne.
Za ka iya bayarwa, eh.
Su ma in sun je gida gobe sai su dinga tunani, ai ni ma ina son zama ga kaza, ko kuma ina son in fi wa kaza.
Gaskiya ne. Kaman wane, eh.
Ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Irin a dawo ka gaya musu abin da ka yi facing challenges, ya abin da irin story ga su nan, reflection dai ka dinga ba.
Eh.
Mu dinga dawo gida, mu dinga ko ma calling ne. In wani lokaci in baka samu daman dawo gida da kanka ba, ka dinga kira ka ce wai akwai waya, abin ya zama sauƙi, ka gane, ka dinga kira ka to kowa da kowa na lafiya, amma ku ci gaba, ku yi ƙoƙari, in Allah ya ce hanyar ku ne, amma dai da hard work ba za ku iya zuwa ko ina da kuke so.
At least. Eh. Tunda yanzu zamani ya zo akwai waya. Eh. Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. To yanzu kin ba stars ƴan uwanki, tunda ni ba star ba ne. Kin ba ƴan uwanki stars.
Ai ka star na TV ne.
Eh, haka ne?
Haka ne.
To shikenan, na karɓa. Ah, wane irin kira zaki ma su kuma yara masu tasowa kamar irin waɗannan yaran da kike ba training?
Eh.
Akwai wasu a gida fa da yawa sun fi wannan yawa, wanda ma ba su san ma meye basketball ba.
Eh, sosai. Eh.
To wane irin kira zaki musu?
Ai kamar ni kenan, ni ma lokacin da na fara wasan kwando, kwata-kwata ban taɓa ganin ƙwallon ba, wallahi ban san yadda take ba.
Eh.
Kawai na ga wani yaro yana, na ce me wannan? Ya ce mun basketball. Na ce to gobe zan bi ka zuwa gurin. To daga gurin na san yadda ake wasan, na koya.
Eh.
To ku masu kallon mu a gida, in ba ku san abin da ake kiran basketball, to wasan kwando a Hausa shine gashi nan. Gaskiya wasan ba wai ana wasa ne, wasa da ake yi da tunani kuma da physical, ana motsa jiki ne, combination in kuma an samu balance ai dole a iya.
Movement haka, eh, gaskiya ne.
Irin tun da dai shi yasa ni gaskiya ina son wasan basketball.
Eh, gaskiya ne.
Kowane ƙwallo na san ana tunani.
Gaskiya ne.
Amma basketball tunaninka da wuri ne, decisions ɗinka kuma ka yi latti 1 seconds haka ka kashe play ɗin, wasan ta ƙare kenan, irin ka gane.
Daban yake, zai dinga tafiya da motsinka, eh. Shikenan ka yi failing. Gaskiya ne, eh.
So shi yasa gaskiya ni ina son wasan basketball ɗin. Kuma ba dole sai masu kallon mu, ba dole sai kun yi wasan basketball ba. Akwai sport da yawa. Kuma 'yan uwana mata da suke gida, in suna so su zo, kuma gashi ga Murtala Square gashi nan a Kaduna, muna nan ko ina ma kun ga dama. Dan ni ma da ba nan na fara gaskiya, a can Police College na fara.
Eh, gaskiya ne.
Tun da dai in kin san abin da kike so ki yi kenan, kin san kin sa zuciyanki, ba zai hana ki karatu ba, ba zai hana ki komai da kike so ki zama a duniya, zai taimaka maki ne.
Gaskiya ne. Kuma sannan idan kika duba ɓangaren shi kanshi a lafiyan jiki, duk mutumin da yake motsa jikin shi, irin su ciwon siga, su waye da sauransu, da kuma wasan da kake yi da mutane, irin su hawan jini duk ba zai kama ka ba, ba wanda zai ɓata maka rai.
Eh, gaskiya. A ƙwarai da gaske. Eh, duka gaskiya, gaskiya akwai taimakawa, irin kuma kana jin haushi in ka zo basketball court ka ɗan motsa jiki, irin ka gane, ka yi dariya, ka ci wani shot, kai ma ka ji daɗi da jikinka, irin ka gane, eh.
Gaskiya ne. Za ka manta. Eh, gaskiya ne.
To ka gane.
To akwai abin da na manta.
Eh.
Na san ko masu kallon mu za su ce don me yasa ban tambaye ki ba. Wane irin medals kika ɗan cicci daga nan Najeriya zuwa America da kika je?
So medals anya zan ma tuna dukansu kuwa.
To a gaya musu ko ɗan kaɗan ne.
Na ci festival da aka yi hosting a nan Kaduna, amma gaskiya za a ce wai na ɗan yi betraying ɗin Kaduna, na yi ma wasa, na ma Ondo State wasa.
Eh.
Muka nan Kaduna, a nan court ɗin ma muka yi wasan ma, na tuna a nan court muka yi wasan.
Okay.
Mu muka ci gold a nan Kaduna ma Ondo State.
Eh.
A league na Nigeria na mata, na ci best block shot, na ci second best rebounder, na ci hanya ma zan tuna.
Wow. Abubuwan da yawa. To masu kallon mu, ku mata afuwa.
Gaskiya ga su nan dai da yawa dai.
To shikenan, masu kallon mu, ku yi mata uzuri, kun san abinka da wanda yayi abubuwa da yawa. Tuna su dole, musamman yanda ba zuwa baki shirya ba. Dan kawai mun ji labari kin zo Najeriya, saboda haka muka ce to bari mu seizing opportunity mu zo dan masu kallon mu, dan na san Dole hirar da za mu yi da ke zai taimaka ma wasu yara masu tasowa, sannan kuma su ga irin yadda kike yi ma al'umma hidima, kike aiki.
Eh.
Dan na san za a yi kwaikwayo a kai a gare ki. Masu kallon mu, za mu rufe wannan shirin a daidai wannan wurin. Akwai abubuwa da yawa da jarumin bata faɗa ba. Ban sani ba ko sai na biki can America za mu ƙara tattaunawa da sauransu. Yanzu za mu.